Kallon, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kafin in gabatar muku da wannan bawan Allah kuke kallo a cikin screen ɗinku, wanda ko dukan shi ake wani lokacin murmushi yake yi. Amma ku je ku danna subscribe tukuna a YouTube ɗin da kuke kallo, ku danna like, ku share, ku commenting duka. Sannan a AA Funtuwa TV a Facebook kuma ku following shi ma, ku yi liking, ku share, duk abin da ya kamata ku yi ku yi. Bagon Zayyanu, in sun shirya za mu iya ci gaba, in sun gama kenan. Ko ba ku goyon baya a yi subscribing?
A yi muna.
A'a, abinda in ba a yi ba ba za ka gobe nan ba. Ko ba haka bane ba? Gabatar da yan kallo da cikakken sunanka da kuma gaisuwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma ƙasashe na duniya gabaki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyawun zato. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Mai magana naku shine Bahagon Zayyanu, sarkin yaƙi na yara matasa Najeriya gabaki ɗaya.
Wai sarautar tana har yanzu?
A
A tambaya ce, sarautar tana har yanzu?
Ai sarauta ce mai matsala wadda aka yi shekara ta kewayo, aka ci a rawa a saki, yan dambe suka ce ba su yi.
Sun rotse.
Wala sun roce.
Ba su yi asar da abin da ba su yi asar ta bakin.
Ai sun sani, don mu mun ce mun ƙara shiriwa mun dawo, sai aka ce ai Jamus da Kurawa sun ce ba su yi.
Sun haƙura.
Sun ce sun haƙura.
Wannan waƙa ta abin da mai tarihi inda muka sun hankure shi ne.
Sun yayi.
Bagon Zayyanu, kwana biyu ka shige, jiki ya dawo daidai, haƙori ya warke, ba matsala yanzu?
A alhamdulillah, yanzu kan jiki ya warke, na dawo.
Ka san in mun gama gaisa dole mu bata mare, ka san aiki na ne, ka san ba a abin arziki ne. Ka san
To ai ni ba ta yanda zaka bata gare.
Haka wani ya ce, amma ina bata ran fa.
A ta ina?
Saboda in ban bata ɗin dare bai ba zai faɗa ba, ina fi so in bata mare kai faɗa.
A to ai
Ka gane ai.
Haka muke.
Yawa.
A shiga shiga illa ni rota da shanu.
To ya abu yake, ban gane ba. Ba mu da kawo da ga zai jifa. An ce shiga Fulani.
To ai shi ba Fulani bane.
Me ne shi?
Fulani ne, shi gurmaɗa ne.
A'a.
Shi ba Fulani bane.
Za ka kore shi daga Fulatanci ne?
Shi gurmaɗa ne, ba Fulani bane.
Kana jin yara?
Gurmaɗa rabon Fulani daban.
Kana jin gurmaɗancin?
A ni ba gurmaɗa bane.
Ba ka jin yara?
Ni ba ni jin yaran su.
Eh, kawai kara kake musu kenan kake. Babu alkawo, babu alkawo je wani lokacin ma za ka fiye da shi Fulatanci ke sawa ko ya gurmaɗancin da kake magana din. Duk dai a gane cewa kara yake, yana da son wannan yaran naci, kuma ni ma ina tashi farin ciki. Bari mu je ga dangadan da mai Bahagon Zayyanu ya dawo. Ka dawo da zafin da ko an lafa? Saboda wani ya ce in aka dan bar dambe kwana biyu akan ji abin nan. Duk na ka dawo ka dan fara da wasu da kisa a irin damben, a wato makere ne a wannan, a makere na gurin damben ko mako ne?
Mako ne.
A mako ne.
Eh.
Na ka fara ya Bahagon Zayyanu ya ka dawo ga yawo duniya gurin ma da suke ganin cewa da ko kuma yan damben da suke ganin da sun ci banza, a'a ta tafi amma kada wannan gida, me zaka ce musu yanzu?
A to a bagar ai wani ɗan dambe ne zai cewa ya ci banza an kaɗa ni gida.
Eh.
Wani na. Ai ni ko ne je in jurin ba kowa na je rahushi ne ba.
Eh.
Saboda duk wanda za ka gani ana cewa wanga wane na, sai ya ci kai. In dai Bahagon Zayyanu na arewa shirye da Allah. Sun yi, sun yi, sun yi, sun gaji, sun kasa.
Ah. Sun buga, sun buga, sun kasa cin maka.
Wallahi sun kasa. To duk inda sun ka zo suna kwana nan mun ka bi mun ka wuce.
Babu bayani wanda kai wannan magana kudawa, ka san wannan su magana yan magi. Ana ganin kamar a cikin matasan damban kan nan wanda ko da aka ce a dawo wannan gasar ta ansa wannan sarauta, ana ganin yar mage zai iya nasara akan ka. Ya kake gani?
A to ai yar mage ni har yanzu ba hansa haka bina ba. Ni ban bai bina hansa bai buge ni ban rama ba. Tun da muka fara dambar shi. Kawai ana yin damban ne, amma eh ana yin dambe za a ga kamar hina ƙwarata, amma ai ko shi bai son damban. Tunda so nawa ana samu na dambe Kano ya ƙi zuwa. Na bi shi Katsina an samu na dambe nan ne, to sai ni samu ni rauni. To Allah kuma da iko ne dai ban warke ba har dai lokacin muka dawo muka yi damban nan na Maraba. To shine dai abin nan, amma ai ni ina lafiya lau, waye wani ɗan dambe ne za a ce wai za mu zo dambe, ai ba shi. Kowaye za mu taka rambar shi. Wallahi sai gabani na ɗar ɗar ɗar.
Kowaye?
Kowaye.
Ko abin da kana mai abin da mai takwaza ke cewa duk wanda zai ce Allah fusar da wani hannun wani, kai ma haka ake cewa Allah fusar da wani in za su buga dambe a hannun Muhammad Zani.
To ai ni ba garanti wanda za a ga mun taka rambar shi a sa ran dare buge ni zai yi, babu shi. In kuma ka san ya kai ka wadi.
A yar mage da kuda suke tuna kana ganin cewa
To ko yar mage ai duk ko za mu taka rambe ba su sa ran buge ni zai yi, sai dai su sa ran dai a yi ramban dai. Amma ba mai sa ran wai a direct wa zai yi buge ni.
Ai, kare Ka tuna da maganar damban ka da Alasan, kowa na so kisa nawa kai wa Alasan?
Alhassan ka ai ba magana.
Kisa nawa ka mishi ba?
Kisa huɗu ne mai.
Kisa nawa?
Huɗu.
Ga da sabon, saboda da ina kusa da kai, na so a ce ina zaune kusa da kai ne saboda riƙa taɓa ƙirjinka in ji cewa ƙarya kake ko daga sani ina kallon, amma ina kallon tsakiyar idan kai yanzu. Da ina da ina kisan?
To, farko ya zo Kano yana gara ne. Muka yi dambe ni buge shi. Muka dawo lokacin ana ina ga ko damben motan da Manu ne ya ci, muka yi dambe kuma ni buge shi. Yaƙin sai damben Katsina. Muka dawo muka yi dambe ni buge shi. Kaga sai wanda muka sake yi Kano bayan ya buge Dogo kuma ni buge shi.
Da a cikin wannan kisocin guda huɗu da ka lissafa, in sun tabbata, wanne ne ya fi burge ka?
Kai, gaskiya ka gane ko? Kisan nan biyu wa'inda yana lokaci wanda ni mai Katsina. A lokacin inda ni ji daɗi ni buge shi. Lokacin yana kurarin cewa hi Dogo haka son ya buge. Ina son hidan bar Dogo. Muka zo muka yi dambe kuma Allah ya bani sa'a ni buge shi. Kuma sai aka shiga azumi. Don a lokacin Bambarewa ya samu na dambe Maraba. To amma ya sa dambe ₦100,000 bai kira ni ba. Ni ce to ni ya za a yi a sa dambe ba a kira ni ba in je in yi dambe? Nawa an kai 100,000 garan dambe? Yanzu ni ba an 100,000 wata tsaya ba. Ni na hisun mutunci na bisa ga kuɗi. Shi yasa ni ƙi zuwa, tunda bai kira ni ba ni ƙi zuwa, sai na wuce gida. Ni je azumi, ya ce da hushi na shiga azumi. Aka rawo aka samu na dambe Maraba, lokacin ban je ba. Shi ma ran ma A'a, ai akwai masu cewa wai tsoro ne nake yi.
Ba ga cewa wani tsoro ne.
Ni san abun da annan. An sa dambe ba a kira ni ba, ya za a yi in je? Muka dawo aka yi dambe Warriors a Katsina. Sai Bambali ya ce zai samu na dambe ranar Lahadi. Ni ce a'a, ka san Ibaran na hito, Ibaran zan koma, kakka sa ran Lahadi, amma ka sa Lahadi mai dawowa. Lokacin in taho nema damben ka za mu yi dambe Warriors a Mina, sai in yi zama na da na in wuce Mina. To sai to kuma ya sake sa satin da ban ce sa ba. Ni kuma satin nan already na gaya mai ba zan je Ibaran ba. In je ran Talata, a ce Alhamis ko Juma'a in dawo kuma Maraba a yi dambe kuma in sake koma.
Amma ina san tarihin ka, na san ka fi kowa yawan tafiye tafiye, na san ba gajiya da tafiya ba zai
Eh, to a lokacin gaskiya ni karar kaina ina so in dan rage yawon ne. Saboda duk abin da kai ina da buƙatar ka tsaya ka huta. To sai ya sa Lahadin. Ni kuma dama already na gaya ma ni dai ba zan zo Lahadin ba. Yasa ban zo ba Lahadin da nace sa, sai ya samu su kurma.
Da ka so kila da an ƙara.
Already ina jiran in ya sa zan zo, to sai ya samu su Garkuwar Kurma. Aka zo kuma Garkuwar Kurma ya buge shi.
Kana so ka ce min yanzu ka alas daga cikin yan damben Jamus idan akwai wanda ka ganin cewa da ake ganin ana zuzuta shi amma da shi jarumi, kai a wajen ka a san baka ɗauki shi jarumin dan dambe ba, duk da cewa mutum ne wanda kai ka san kai dan ka san idan banka, amma kaga yanda kuke gwabzawa da shi, ka ji hannun shi a ji hannunka, baka zan zaka sa shi a cikin jarumin yan dambe?
A Alhassan jarumi na ga yan dambe, amma ni ba garan ba. Eh, ga yan dambe, amma ni ba da ni ba. No, abinda a jarumi gare ka wanda a ce ko dai dambe an kun dambe yana ka buge ya buge ka. To wannan shine, amma wanda kaka bugewa dambe kisa, ai ba jarumi na gare ka ba.
A amma ko kisan da ya kasan cewa da ka akwai kisan da wanda ka buge ka san mace ka buge, ka san namiji ka buga wannan, saboda irin kai ma ka san an kai ruwa kafin ka buge shi.
Wani kisa ne to?
A yanzu an san ka in za ka buge ka san cewa kaga abin da misali duk wanda ya bugi Dogo kana ganin bai kai jarumi ba.
Eh, a to ai rogo sikeli ne.
Eh, kamar yaya? Yi mana bayani.
Dogo sikeli ne, saboda yanzu rogo yana da dambe don ya samu abinci, amma ai ba wari.
Ba sa yin wasa.
Ba na yake babu.
To amma tun da kana ganin babba ne aka buge shi, kana ganin duk yaro zai iya bugun ƙaramin wanda ba dan ba zai iya bugun Dogo Mai Takwasara?
A ai ko a yan damban duk wanda buge rogo ai ya yi ƙoƙari.
Yawa, to abin da Eh, har yanzu.
saboda dogon dogo na fa. Har koyo shi.
Kuma da ka ce mun kana koyi da Garkuwar ne a dambe, wanda amma ka zaɓi ka zama Bahagon Zayyanu, ba san ko za ka iya tunawa lokacin da muka ta hira da kai ba.
A ban manta ba.
Yawa, za ka iya tunawa. Ila ita ce ma ta farko da ilin ya fara yi da kai.
Eh.
Yawa, ya ake ciki yanzu ganin cewa ya je ya ƙara dawowa, alaƙa ka da Garkuwar ne?
Ai rama garkuwa bai sai ba, hi ya keke ne, ba ran ta kai ba, hi ya keke ne ya laɓe ya tsaya ya bar damban.
Kamar yaya?
Kamar kana gani ya je Makwa, ya koma ya je can wani daji ana ce mai bani, ya tece ya zama ne. To ya za a yi ya je inda bai da abokan dambe, bai dambe, ya za a yi a ce ga hinan ya je ya laɓe ya yi zama ne? Amma ai ko a lokacin ya laɓe ba wasu kisoshi aka yi mai ba.
Wa'inda za a ce ya mutu. Tunda ko a lokacin mutum nawa ne, mutum uku ne suka buge shi. Wa'inda ni kisoshin sun tsaya mai, amma kuma yanzu
an wanke su.
Ya dawo ya share.
An da bara Ramadan ya dawo dambe na ya fara karyawa da amininka, abokinka. Ina faɗi sunan shi ne, ba za ka kira sunan shi da kanka ba?
Ai wannan damban ka gane ko?
A waye ka faɗa ban Ka ce yawa, ka ce mun mani ya buge garkocin da ka ce mun mai Ramadan dan ban kusa ne abin da yasa ba tare muke zaune ba da nuna in tuna in kallo.
Amma ne muna.
Ka ansa cewa eh, Ramadan ya dawo dan bai ya fara cin Manu.
To ai ka Abubakar, wannan damban gaskiya ne, amma ni tunda ni ji labari ban tsaya ni kalle damban ba.
Har yanzu?
Har gobe ba zan kalle ba.
A'a, mun gama, masu kallo mun gama, babu zai kallo ne da ba zan tuna mai awaye shi in ya samu na ina sai kalla sai har daga shi na faɗuwa ne ina jin me yasa.
Ai ko na ga damban sai dai in goge, ba zan kalle ba. Ai da ni ji an ce wannan an buge guro mala, to ni ba zan tsaya in kalle ba. Amma ni an buge ni ina tsaya in kalle in ga ina ne ya kamata in gyara. Amma in dai nawa aka buge ni ba zan tsaya in kalle ba, saboda ko na kalle bacin rai ne zai taho ne.
Me hakan ke nunawa cewa dawowar Ramadan, cewa yanzu shi ma irin tafiyar da kaɗan je injuri ka dawo, shi ma je injuri, kun dawo da zafin ku kenan, kana ganin cewa yanzu kowanne mai zafi ne dawo?
In to ai shi rawa ce, kaga kisa nawa aka yi mai. Yanzu ma na ji an ce ya koma an jurin, ban san dai ko gaskiya ne ba ko ƙarya ne. Ka san duk ɗan wasa bai fatan ɗan uwa ne ɗan wasa ya rauni.
Wato kana ganin cewa kai yanzu ka ɗan yi jarumta kenan. Eh, wato tunda kai ba buge ka ba, kana ganin ka fi jarumta kenan a naka tunanin.
A to ai dama ba wai yanzu ba. Dama ai ka sani ni in zan tsaya jarumta ta da ta akwai bambanci. Saboda shi zai zo gari guda ne ya tsaya. Ni kuma ko ina ni je ƙwal ne inda ni je da na zo ne. Kuma ko ina ni zo zan tsaya in yi dambe, ba gudu ba ja da baya.
Babu kana kwance baka da lafiya, an kai muku yaƙi har birnin Kebbi. Ja wato jamawa. Na san Bahagon Alkansila a Bahagon Alkawaje bai son yi wannan magana, ya ce mu wai ai menene aka je bai son faɗa, ni kuma kullum na faɗa tunda ai ban ga dalili ba da zai sa ba ɗauki wani mataki ba. Ya kaji sannan me yasa kake gani, me ka fahimta da wannan kai yaƙin?
Ni wallahi har na hodi na ce jama'a ba su tashi zuwa birnin Kebbi sai su tabbatar da 'yan damben mu ba su can. Don wallahi ni duk a lokacin suka je birnin Kebbi, kaga zuwan su na farko Ramadan a watan dan muzar su silaka, ina nan daidai ban da lahiya. A lokacin da ina da lahiya wallahi ran suka sauka da dare zan tashi sai dai washi gari a ganin na duro. Saboda ƙarya ne a ce an je birnin Kebbi an timu da yaƙi.
Har ƙasa ba ka ce an da ƙasan ku aka ɗibo da aka dawo da ita.
To da suka ɗibi ƙasa suka tayar ta mutum da suka buge. Bahagon Mai Takwasara ya ta yi ya buge Allah ya buge bahagon sun da dawo da ƙasan da ya koma da ita birnin Kebbi.
Ya kuma an so ƙasan ku kenan yanzu.
Ai ka gani.
To bari mu koma bayan wannan, kana kwance an yi kisoshi wa gurin ma wani kisa ne wanda ya kwata ma da kai cewa kai ka so a ce bahagon yana lafiyar shi lau. Yanda na san ka nan kai fa san ka da'u ne akwai tafiya. Yanzu zaka canza gari, yanzu aji ka can ka tafi ba ruwan ka tafiya wata wala. Wani kisa ne wanda ka kamar da a cikin lafiyar kalau sai dai aka gida ka ɗauki jaka zaka je neman wannan fansan kisan, wani kisa ne lokacin da kake kwanciyar nan baka lafiya?
To ai ni duk sanda ban da lahiya kisa guda ne ma zan ce wanda an kai muna wanda ban ji daɗin shi ba. Wannan kisan Ramadan da Manu shi ne ban ji daɗin shi ba. Kuma da a lokacin a ce na koma rambe, ai wannan wasan da yanzu an ɗauko ta.
To yanzu ka dawo da me kake cewa?
A yanzu su shirya in suna shiryawa, na dawo rambe kuma ni a shirye ni dawo.
Ba guda da ake tunanin cewa idan ka tafi kenan hada yar mage, dan ni ya san ina da yar mage na fi so in ga ta koka da yar mage, ko kai ma da yar mage ke fargaba ku haɗin kai man da kace shi kai ma kana fargaba ku haɗu shi, ka san eh wannan ba a yi daɗi.
Ni wallahi na ma kai ni ko ina na yi son damben ta haɗa, buƙace nake damben ta haɗa.
Babu da yano.
Eh? Kai ni tun ina koyon dambe ba wanda nika rambura shi in wahala irin wannan bahagon inda. Saboda a lokacin ya hi ni dambe, amma ni kuma a koyaushe to gidan dambar shi nika ƙoƙarin in dambe. Kaɗan kaɗan har shi wahalar da nake har ta dawo gare shi har ya zan hibe son damban. Amma yanzu ai damban ta fi ƙarfi ne.
Ka riga kana ganin cewa ka bar shi yanzu.
Ai kai ma ka sani. Yanzu damban ta fi ƙarfi
Ni ba da nake bugawa ba Allah.
A to ai kuna gani.